Bismillahirrahmanirrahim. Maimun, episode 56, wadda Maman Mama ta rubuta. Idon Gari TV kuma suke karanto muku. Sultan jiya maganar wata iri, san ba abin da ya yi tsammani ba. Ya jima kansa a ƙasa kafin ya ce, "Daddy, ni ban san me zan ce ba." Daddy ya gyaɗa kai ya ce, "Na gane, amma kafin in ce zan baka Moon ko ba zan baka ita ba, dole ina so in ga how far you can change, don haka nake so in canza maka yanayi zuwa gurina. Amma da akwai sharaɗi. In dai har ka amince za ka dawo gidan nan, dole za ka bi sharuɗan zaman gidan nan. Na farko, babu yawo. Za ka iya fita iyakacin cikin gari, amma in dai za ka bar gari sai na sani, kuma sai na amince. A cikin garin ma duk inda kake, in lokacin cin abinci yayi za ka dawo gida, saboda tare muke cin abinci a gidan nan. Na safe, na rana, na dare, duk tare muke ci. Kuma duk inda kake taran dare ta yi maka a gida. Babu wayan dare, sannan abu mafi muhimmanci shine ban yarda da shan giya a gidan nan ba. Kuma ko da a waje ka sha ba a gidan nan ba zan sani, kuma ni kaɗai na san hukuncin da zan yanke maka. Kuma ina so ka canza abokanka. Amir tabbas zai kasance abokinka, amma shi ma in na ga ba shi da niyyar canza hali, dole zan raba ka da shi. Ga Walid nan shine sabon abokinka, zan kuma gaya masa kar in ji kuma kar in gani a tsakaninku. Abu na gaba kuma gidana ba gidan 'yan dambe ba ne, ko da wasa kar in ji an ce ka daki wani a cikin 'yan aikin gidan nan. Tsakaninka da su ya zama na girmamawa da mutunta juna. Abu na ƙarshe shine za ka canza dukkan tufafinka, saboda kamar yadda nake yawo da Walid, zan ke yawo da kai, kuma ba zan ke shiga da kai cikin mutane da wannan shigar a jikinka ba. Waɗannan su ne sharuɗai na, in kaga za ka iya yarda da su, to you are one step to getting Moon. Za ka iya samun Moon, in kuma kaga ba za ka iya ba shikenan sai ka cire ta a ranka. Allah ya haɗa kowa da rabansa. Da sauri Sultan ya ɗago kai yana kallon Daddy, wanda shi kuma ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya ɗauki jarida yana ƙoƙarin buɗewa. Alamar ya gama magana kenan. Sultan duk wani iri yake jinsa, wani irin feeling haɗe da kunya. Tunda yake a rayuwarsa ba taɓa ce masa yi kaza ko kar kai kaza ba, amma yau gashi Daddy ya wanke shi tas, kuma a matsayinsa na surukinsa. Da sauri Sultan ya ce, "Daddy, na yarda, ni kam na yarda da duk sharuɗanka." Daddy ya ajiye jaridar ya ce, "Madalla da wannan hukunci. Gobe da safe zan je fada da kaina. Zan nemi alfarmar dawowarka gidan nan a gurin mai martaba sarki." Sultan ya girgiza kai ya ce, "Ba zai ma ce komai ba, ba zai ma gane cewa bana gida ba." Daddy ya ce, "Ko ma menene hakkinsa ne a gaya masa. Kuma ni da kaina zan gaya masa yadda muka yi da shi, Walid zai kira ka a waya ya gaya maka. Za ka iya tafiya yanzu." Sultan ya kasa tashi, shi maganar bata ishe shi ba, shi da za a yi ta masa faɗa so yake yi. Can ya ɗan taɓa Amir ya masa raɗa a kunne ya ce, "Ka tambaye shi ina Moon take." Amir ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Daddy, ko za mu samu ganin Moon kuwa?" Ba tare da ya kalle su ba ya ce, "Za ku samu ganin ta in lokaci ya yi." Shi kam Sultan bai tashi ba, yana da wata tambayar. Ya matsa gaban Daddy sosai ya ce a hankali, "Daddy, dan Allah a cikin rahotannin da kake da su, ina so in san shin iyayena?" Sai kuma ya kasa ƙarasa maganar. Daddy ya ajiye takardar hannunsa ya ce, "Ina jin ka." Sultan ya haɗe yawu ya ce, "Shin iyayena sun yi aure kafin su haife ni?" Daddy ya jima yana kallonsa ya kasa magana. Tausayinsa yake ji har cikin ransa. Jin Daddy bai yi magana ba ya sa Sultan ya miƙe tare da cewa, "Na gode Daddy, dama ina so ne kawai in sani. Ina yawan tunani ko wannan shine dalilin da yasa babana baya so na." Daga haka yayi hanyar fita. Har ya kai bakin ƙofa Daddy ya kira sunansa. Ya tsaya ba tare da ya juyo ba saboda wani irin zafi da yake ji a ransa. Daddy ya ce, "Sultan, iyayenka sun yi aure kafin su haife ka. Kai ba shege ba ne. Wani abu na daban ne yake tsakaninka da babanka." Kamar yadda Daddy ya faɗa haka ya aikata, washe gari ya je fada aka yi masa iso gaban mai martaba sarki. Bai yi tsammanin zai gane shi ba, amma sai ya ga ya tare shi sosai da fara'a da wasa da dariya ya ce, "Muhammad, baka da kirki, a ce kana garin nan da iyalanka amma baka zuwa mu gaisa? Ka san ni nauyi yayi min yawa, ba zan iya ziyarar abokaina ba." Daddy ya yi murmushi ya ce, "Allah ya taimake ka, ai ni ma ba zaman garin nake sosai ba, kuma in dai na zo to abubuwa sukan yi min yawa har sai na koma, amma a yi min afuwa. Insha Allah zan ke leƙowa lokaci zuwa lokaci." Har falon da yake barkar manyan baƙinsa ya sa aka shiga da Daddy. Nan suka zauna gaba ɗayansu a kan kafet suka fara hirar yaushe gamo da labarin karatunsu da abokansu, waɗanda yanzu kowa ya kama gabansa. Daddy ya yi mamaki sosai yadda ya ga takawa ya zage sosai yana hira da dariya. Saboda shi ya ɗauka maganar da za su yi bisa ga al'ada za su yi ta, ƙila ma a gaban mutane ma. Ashe dai Sadiq ɗin har yanzu shi ɗin ne da ya sani, kawai dai nauyi ne ya hau kansa yanzu. A nan suka zauna har aka kawo musu abincin rana, amma sam Daddy bai lura da yadda lokaci ya tafi haka ba. Bai yarda cewa wannan elegant mutumin shi ya girmar da Sultan ba. Da kansa mai martaba ya zuba musu abinci a plate ɗaya suka ci.
Suna cikin ci Abbas ya shigo a nutse ya zo ya gaishe su sosai, sannan ya faɗa wa babansa saƙo cikin girmamawa ya fita. Dadi ya fahimci wani abu, Abbas totally baya kama da Sultan, ba za ka taɓa cewa 'yan uwa ne ba. Sai da suka gama sannan Dadi ya gyara zama ya ce, Allah ya taimaki sarki, magana ce ta kawo ni akan ɗanmu Sultan. Dadi ya faɗa yana kallon fuskar Takawa. Abin da ya tsammani kuwa shi ya tarar, kawai kiran sunan Sultan ya goge dukkan fara'ar da ke fuskar Takawa. Komawa ya kamar bai taɓa dariya ba. Takawa ya ce, wani abun yayi? Dadi ya ce, babu abin da ya ranka shi daɗe. Ina neman alfarma ne, inda hali so nake ya koma gidana da zama. Takawa ya ce, saboda me? Dadi ya ce, ba wani abu, kawai mun haɗu da shi ne sai na ga kusan sa'an yaron wajena ne Walid. Shi ne sai na ga ina sha'awar in haɗa su a gurina na ɗan wani lokaci, in ka amince amma. Takawa ya yi shiru yana shan lemon hannunsa. Har Dadi ya fitar da ran cewa ba zai yi magana ba, sai kuma ya ce, za ka iya yin duk abin da ka ga dama a kansa. Kawai dai ka tabbatar duk abin da ya aikata maka kai ka jawo, mu babu hannunmu a ciki. Kuma ka tabbatar duk abin da ya kar ka danganta shi da mu. Daga haka ya ajiye kwaf ɗin hannunsa ya miƙe tsaye ya ce, in ka kammala da akwai dogarai a waje, za su raka ka motarka. Na gode da ziyarar, Allah ya bar zumunci. Da yamma Sultan ya ji wayar Walid da saƙon sarki cewa ya amsa maganar Dadi. Sultan sam ya kasa tantance me yake ji a ransa. Abu kalilan kawai ya ɗauka banda kayan sawa tun da Dadi ya ce baya son irin su. Yana zuwa gidan ya tarar da Walid da Habib suna jiransa a filin gida. Bangaren su suka wuce da shi, fuskokinsu babu yabo babu fallasa, dan su kam san ba sa murna da wannan hukunci na Dadi. Ɗakuna guda huɗu ne dama a ɓangaren, sai falo mai haɗe da dining, duk da dai ba amfani suke da dining ɗin ba. Sai dai in bakon da ba za a shiga da shi falon cikin gida ba. Walid ya bawa Sultan makullin ɗaki ɗaya da kuma spare key ɗin falon. Sultan ya buɗe ɗakin ya shiga, ba laifi yana da girma, da gado da ɗan ƙaramin closet, sannan sai ban ɗaki. Yana gama duba ɗakin ya fita yana tambayar ina masu share-share, aka nuna masa su ya ce, don Allah aron kayan goge-goge nake so. Da mamaki suke kallonsa suka ce, ai mu za mu gyara maka. Ya girgiza kai ya ce, na gode, zan yi da kaina, babu wani abu. Sultan san bai yarda wani ya gyara masa ɗakinsa ba, saboda gani yake yi ba za a taɓa yi masa daidai ba. Tun da ya fara aiki bai gama ba har magariba. Sannan ya shiga banɗaki ya yi wanka ya canza kaya ya fito da sauri. Yana fitowa ya ji Dadi yana cewa gira shi su tafi masallaci. Tare suka yi sallah suka dawo gida. Suna zuwa suka zarce falon cikin gida. Shi dai Sultan duk wani iri yake jin sa. Yana zuwa masallaci wani lokacin, amma bai taɓa zuwa tare da mahaifinsa ba, balantana a ce har da 'yan uwa. A falon suka tarar an jera abinci a dining, amma san babu momi. Ba su yi magana ba saboda kwana biyun nan haka take yi. Kuma Dadi ma baya son su haɗu da Sultan har sai ya yi mata magana da kansa. Suka zauna akan dining ɗin suna kallon kallo. Can Dadi ya ce, Sultan, ai sai ka yi representing ɗin mun, ka yi serving ɗin mu abinci. Nan da nan Sultan ya washe baki har kunne, an ce ya representing ɗin mun. Ya miƙe har da naɗe hannayen riga ya fara lafta musu abinci. Walid ya yi dariya ya ce, wannan uban abincin duk kana tunanin za mu cinye? Sultan ya ce, why not? Sai da kowa ya rage nasa abincin amma Sultan ya cinye nasa tas. Dadi ne ya fara tashi ya koma falo. Sultan ne na ƙarshen gamawa. Nan ya fara ƙoƙarin kwashe kaya. Habib ya ce masa, ka bar shi fa za a kwashe ai. Shi Sultan ya saba da yi wa kansa komai, tunda aka kai shi America shi yake yi wa kansa komai. Da ya dawo Najeriya ma haka. Ya ƙaraso falon har zai zauna sai kuma ya ji a jikinsa kamar zai shiga hurumin da ba nasa ba. Sai ya miƙe zai fita yana jin ba daɗi a ransa. Dadi ya kira shi ya dawo ya zauna ya ce, ina maganar kayan sawa da muka yi da kai? Sultan ya ɗan ɓata rai ya ce, Dadi, ni ban taɓa ɗinki ba. Ban ma san inda ake sai da yadukan ba balantana wani tela. Amma in na samu zan yi. Dadi ya kalli Walid ya ce, gobe ka kai shi gurin telan mu ya auna shi, sai kuma ku shiga kasuwa ku yi siyayya. Sai kuma ya juya gurin Sultan ya ce, za ka iya ci gaba da saka ƙananan kayanka a gida, amma duk sanda za mu fita ina so in ganka da manyan kaya da hula. Sultan ya shafa kansa, lallai akwai rigima kenan. Shi kam rabonsa da ya saka kayan al'ada tun kakansa yana da rai. Dadi ya juya kansu Walid ya ce, ga Sultan nan, ina so ku riƙe shi tamkar shi ma ɗana ne da baya gurinmu amma yanzu ya zo. Kar in ji kar in gani a tsakaninku, duk suka amsa. Dadi ya sake cewa da Sultan, yi min bayani akan yadda kake gudanar da aikinka. Nan Sultan ya masa bayanin yadda yake yi. Dadi ya ce, abin da za a yi yanzu shine head office zaka buɗe, ka ɗauki ma'aikata sosai, ka saka wa gurin suna yadda zaka ke samun contract sosai. Na duba ayyukanka na ga suna da kyau sosai. Don haka ni ma zan ƙara yi maka talla don ka ke samun contract daga gwamnati. Ina ganin hakan shi zai ƙara rage maka yawo. In ka samu abin yi, za ka fi zama a guri ɗaya. Sosai Sultan ya ji daɗi, babu wanda ya taɓa bashi shawara akan me zai yi da rayuwarsa ko aikinsa. Ji yake yi wata soyayyar Dadi tana shigarsa. Daga nan suka fara hirarsu abin sha'awa, a tsokani wannan a tsokani wancan. Har mamaki Sultan yake yi, dama haka family yake? Dama haka uba yake a cikin 'ya'yansa?
Bayan sun tashi daga hirar sun yi sallar isha, Daddy ya hau saman su. Ɗakin Momi ya shiga ya tura ƙofa, tana zaune tana aiki a kwamfuta. Ta ji shigowarsa sarai amma bata ɗago ido ta kalle shi ba. A ransa ya ce, wai ita menene matsalarta? A bakin ƙofar ya tsaya ya ce, Fatima, ina so in sanar miki cewa Sultan ya dawo gidan nan da zama. Zumbur ta miƙe har tana bal da kwamfutar gabanta, ta ƙaraso kusa da shi da sauri ta ce, Sultan fa ka ce. Sai kuma hawaye, haba diya. Ya za ka ɗauko yaro kamar sa ka haɗa shi da yaranmu? So kake su ma ya ɓata mana su kamar yadda ya so ya ɓata mun? Dan Allah ka yi haƙuri idan hora ni za ka yi dan na ɗauke mun, wallahi zan dawo da ita. Please ka kore shi daga gidan nan. Daddy ya girgiza kansa ya ce, ba zan taɓa korarsa ba sai dai in shine da kansa ya ce zai tafi. Wanda bana jin zai ce haka kuma. Kuma ba dan kin yi min laifi ba ne ya sa na kawo shi nan, a'a, na yi haka ne dan na ga wani dama ne na samun lada Allah ya ɗora akan cinyata. Shi ɗa na kowa ne, baka san wane ne zai ji kanka ba wata rana, kuma ita rayuwa duk abin da ka shuka shine zaka girba. Ina so in shuka alkhairi yadda ko bayan raina zuri'ata za su girbi alkhairi na. Ban gaya miki ba har sai da ya dawo saboda ina son ki ji zafin da ni ma na ji. Sanda baki gaya min kin ɗauke mun ba har sai da kika aikata ɗin. Yanzu ba zan matsa miki cewa ki dawo da ita ba har sai na tabbatar da canjin da nake so in gani a gurin Sultan tukunna. Daga haka ya juya ya tafiyarsa. Momi ji ta yi gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Lallai Daddy is even softer and weaker than she thought. Amma babu komai. Ta tabbatar cewa Sultan sai ya koya masa darasin da sai ya yi da na sani. Ita kuma ba za ta dawo da Mun ba har sai Daddy ya koyi darasi a gurin Sultan tukunna. Cikin sati ɗaya Sultan ya warware a gidan Ambassador MD. Ba laifi sun fara sabawa da su Walid, inda suke jinjina masa akan tsaftarsa dan gaba ɗaya faɗinsu ya canza fasali kamar ba shi ba. Har falon sai da ya rearranging ya canza labulaye da carpet. Daddy ya samo masa shagon da zai buɗe head office ɗinsa, wanda ya fara ɗauka aiki shine Amir, tun da dama tare suke aikin su. Nan da nan ya zama busy wajen gyaran gurin da interviewing ma'aikata. Sai yanzu ya kuma gane abin da Daddy yake nufi, don in yana aiki san mantawa yake yi da komai balantana har ya tunanin shan giya. Ko a gida kuma har yanzu yana bin shawarar Moon ta karatun Alkur'ani duk sanda ya ji yana son giya. Shi kansa yana jin canji a jikinsa don nutsuwarsa ta ƙaru sosai. In dai har baya wajen aiki to suna tare da Daddy. Dan duk inda Daddy zai je tare suke zuwa da shi da Walid har gurin manyan mutane. Nan ya fara koyon saka manyan kaya da yadda ake gaishe da manyan mutane. Rannan har gurin shugaban ƙasa suka je, kuma ya ji daɗi ƙwarai don babu wanda ya masa kallon wulaƙanci, babu wani security da ya hana shi shiga balantana su yi rigima. Kuma wani abu da Daddy yake yi shine duk inda suka je sai ya gabatar da Sultan a matsayin babban ɗan sarkin Abuja. Duk sai Sultan ya ji bambarkwai in ya ga mutane suna ba shi girma. A gida kuma malami Daddy ya ɗauko na karatun addini, bai ce saboda Sultan ya ɗauko ba, sai ya ce ya ga duk kowa a gidan ya watsar da Islamiyya. Don haka ga malamin nan duk sati zai ke zuwa za a ke karatu. Har ma'aikatan gidan duk haɗuwa ake ana ɗaukan karatu. Nan Sultan ya ga dama ta samu sai ya ɗauko Alkur'anin sai ya fito. Surorin da ya manta nan duk suke bi suna tilawa tare da malam. A hankali karatunsa yake dawowa. In aka yi ɗori ranar Asabar, ran Lahadi kuma sai a yi tafsir ko a yi karatun sauran littattafan addini. Sai abin ya koma kamar discussion, kowa yana faɗin abin da ya sani a yi masa gyara. In mutum yana da tambaya ya yi, Sultan kan ya buɗe kunnuwansa sosai yana ɗaukar karatu. Matsalar Sultan yanzu ɗaya ce, yana kewar Mun sosai. Kullum yana so ya tambayi Daddy labarinta, amma baya so Daddy ya ɓata rai ko ya ga gazawarsa. Kullum da daddare sai ya ɗauko bathrobe ɗinta da ya ɗauka a toilet a America. Da ita yake bacci yana jin ƙamshinta. Idan yana zaune shi kaɗai kuwa sai dai ta kallon hotunansa da videos ɗinsa yana murmushi. A ransa ya ce, she really is a moon. Her arrival in my life have brought light to my darkness. Ya tabbatar ita wata ce. Don shigarta rayuwarsa ya kawo masa haske cikin duhun da yake ciki. Ina ma iyayenmu za su zama kamar Daddy?
Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Ziyarci shafinmu na www.idongaritv.com don samun sabbin labarai da ɗuminsu. Kasance a tare da mu a facebook.com/idongaritv, instagram.com/idongaritv da kuma twitter.com/idongaritv. Mun gode.